سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa, yana daga cikin abubuwa da ya kamata a lura da shi, a kiyaye shi a ƙarshen wannan wata na azumin watan Ramadana, shine al-i'tikaf a masallatan da ake sallar Juma'a. Itikafi kuma shine mutum zai yanke da iyalansa, da gidansa, da kasuwarsa, da harkokinsa duka, ya tattare ya koma masallaci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi, wanda wato dukkan tun lokacin da ya zo Madina, bayan ya yi hijira daga Maka zuwa Madina, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wato bai bar yin dawafi ba fil ashr al awakhir hatta tawaffahu Allah, har sai da Allah maɗaukin sarki wato ya ɗauki ransa, kamar yadda ya zo a wato ya zo ya fito wato a cikin as-sahihain na Bukhari da Muslim, an Aisha radiyallahu anha take ba da labari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo Madina bai taɓa fasa yin wato ainihin itikafi ba har Allah maɗaukin sarki ya ɗauke shi. Kuma ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan itikafi ne saboda a cikin wannan kwanaki 10 ne wato ake dacewa da Lailatul Qadr. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zage damtsan shi, ya tashi ya tafi masallaci, ya zauna, ya yanke da al'umma, ya yanke da dukkan abubuwa na duniya, illa iyaka kawai abin da yake fuskanta shine abin nan, wato yin wannan itikafi. Kuma qad rawal Bukhari annahu alaihi salatu wassalam i'takafa fil am alladhi qubida fihi 20 yawma. Kuma Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a shekarar da zai bar duniya, wanda daga wannan shekarar ne shi kenan kuma wato Allah maɗaukin sarki ya ɗauke kayan shi, wanda a wannan shekarar ne Jibril ya kasance yana bijirar mishi da Alkur'ani sau ɗaya, to a shekarar ne kuma ya bijirar da shi Alkur'ani sau biyu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga a shekarar ƙarshe ya ƙara zage damtse kenan. Kaga kenan ya kamata a ce mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa duk yanda zai yi, alal aƙalla ya zama yana yin itikafin nan. Shi yasa Imamu Zuhuri ya ce, ajaban lil muslimina tarakul i'tikafa مع أن النبي صلى الله عليه وسلم ما تركه منذ قدم المدينة حتى قبضه الله عز وجل. إمام الزهري يقول عجبا لأمر المسلمين, wato abin al'ajabi ne ga al'amarin musulmi, abu ne da ya kamata ya baka mamaki da al'amarin musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar dawafi ba, bai bar wato itikafi ba har Allah maɗaukin sarki ya ɗauke shi, ya ɗauki rayuwarsa. To amma yanzu mutane ga baki ɗaya sun bar yin itikafin ma, ba ma sa yi, sai jifa jifa, wanda musamman matasa, matasa da suke neman biyan bukatan duniya, suke neman ayyuka, suke neman wato ainihin kafa rayuwa, suke neman yin aure. Amma sai ga abin mamaki, in ka je ma masallatan da ake ɗan yin itikafin ɗin da ya rage, sai ka samu dattawa ne. Bayan matasa ne ma ya kamata su dage, su suke fuskantar wato ƙalubalen rayuwa, su je su zube a gaban Allah maɗaukin sarki, su miƙa wuya ga Allah maɗaukin sarki, amma babu. Su kuma mata ga su da 'ya'ya za su aurar, ga su da su ma ɗin suna ƙara aihuwa, ga shi abubuwa, amma sai ka ga suna bacci a wannan lokaci. Kai, anya ko muna son Allah ya biya mana buƙatu? Anya muna so Allah maɗaukin sarki ya taimake mu? Wannan fa kwanaki alfarma aka mana, dacewa ce Allah ya mana, ya zama muna ɗaya daga cikin wanda za mu azumci wannan watan, amma mun sake da ibadar, mun ƙi. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ƙara ƙarfafa zuciyarmu don fuskantar wannan ibada. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
دورهم سكنى، سرورهم لقياها، حياتهم قرآن.